Wasanni. Man Gambo Ahmad ya shigo, to ja mu je, ina da ina za mu shiga?
To, barka da aiki. Kamar yadda aka saba, ka san ana ci gaba da gasar cin kofin ƙasashen Turai, wato gasa a halin yanzu mafi girma da hankulan ƙasashen duniya suka karkata a kanta. To, Finland da Belgium suna nan suna fafatawa da juna domin har sun dawo daga hutun rabin lokaci, amma babu wadda ta zira ƙwallo a ragar 'yar uwarta. To, ita ma dai Denmark din ta dawo daga hutun rabin lokaci a wasanta da Russia, kuma Denmark na samun wato ƙwallo da ci ɗaya mai ban haushi da ta zira a ragar Rasha. To, Netherlands ta sha ko kuma ta samu nasara akan wato Arewacin Macedonia da kwallaye 3-0 a wasan da suka kammala ɗazun nan. Sai ita ma Ukraine wadda ta sha kashi a hannun Austria da ci ɗaya mai ban haushi. To Garba, Qatar ta bayyana cewa mutanen da aka yi wa rigakafin corona kaɗai ne za ta amincewa halartar filayen wasannin gasar cin kofin ƙasashen duniya ta 2022 wadda ƙasar za ta karɓi bakonci. To, Prime Minister Qatar ɗin Sheikh Khalid bin Khalifa bin Abdulaziz Al Thani ya ce yana fatan nan da lokacin gudanar da wannan gasa akasarin ƙasashen duniya za su riga su yi wa al'ummominsu rigakafin cutar. To, a ranar 21 ga watan Nuwamban 2022 za a fara gudanar da gasar ta cin kofin duniya. To, kotun sauraron kararrakin wasanni ta rage haramcin da aka yi wa tsohon kocin tawagar Najeriya Samson Siasia na shiga harkokin wasanni har abada saboda samunsa da laifin cin hanci da rashawa a harkar wasannin. Yanzu haka, a maimakon haramcin na har abada da hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ta yi masa, kotun ta rage hukuncin zuwa shekaru 5 kacal. Kaga ya samu sassauci. To, a cikin watan Afrilun 2009 ne FIFA ta samu Siyasiya da aikata laifin na sauya sakamakon wasa a 2010. To, kotun ta amince da hukuncin da FIFA ta yi masa, amma fa ta rage yawan tsawon haramcin da aka yi masa, sannan kuma ta yi watsi da kuɗin da aka ci sa tara na dala 54,000, kwatankwacin naira Najeriya wato miliyan 21,320,000, domin ita kotun ta yi la'akari da cewa tsawon lokacin da aka haramta masa shiga harkokin wasanni, bisa dukkan alamu babu wata harka gagaruma da za a ce yana yi da har zai samu ma kuɗi ya iya biyan wannan tara. A da haka ta sauke masa wannan nauyi na biyan tara. To, idan da sauran lokaci, Sky Sport ta rawaito cewa Manchester City ta yi tayin fam miliyan 100 a matsayin farashin Harry Kane na Tottenham, amma ƙungiyar ta Tottenham ta yi watsi da tayin, ganin cewa a yanzu bata shirya rabuwa da ɗan wasan ba mai shekaru 27 a wannan kaka. To, ita ma wato jaridar Sun cewa ta yi Manchester United na shirin mayar da ɗan wasan ta Paul Pogba zama ɗan wasa mafi karɓan albashi mai tsoka ko mafi tsoka a gasar Premier Ingila ƙarƙashin wata sabuwar yarjejeniyar kulla kwantiragi da shi da za ta laƙume fan miliyan 104. To, sai Borussia Dortmund wadda ta sanya wa Manchester United farashin ko saya ko bari na fan miliyan 77 tare da wani ɗan tagomashi don sayar mata da Jadon Sancho mai shekaru 21. Naga kana ta min alama, to na tsaya.
A gaida Abdulrahman Gambo Ahmad.